Kun ga dubban ɗaruruwan makamai da Yemen ta kuma kama mallakin Saudi Arabia. Gaskiya ba zan iya muku playing ɗin bidiyon nan ba, makamin ne abun tsoro ne. Saboda in ne muku playing ɗin bidiyon akan irin nan, zai shafi account ɗina. Kurin ku tafi Telegram channel ɗina, ku je ku kalli complete video. Muggan makamai ne AK-47 kala-kala wanda Saudi Arabia take shirin safarar su su shigo cikin Yemen, ko 'yan ta'addan ciki za a ba wa wanda za su yakar Houthis da wannan Ansarullah da sauran mutane da suke ciki. Kun san ana so a kifar da gwamnatin ku, za a ƙirƙira ta'addanci a ciki, a ba 'yan ƙasa makamai don su zo su yi muku bore a ciki. Ba haka aka so a yi wa Iran ba? A abin da suka so su yi wa Iran, ita kuma Iran, Allah sarki, haba, Iran duk ta fi su lissafi, wanda nan da nan ta kamo. Wanda ma akwai wanda kwanaki za ku ji Trump ya fito yana magana akan cewa ai sun tura makamai wa 'yan citizen ɗin Iran. To wai daga ƙarshe waɗanda suka ba wasu suka riƙe makaman suka ba 'yan ƙasar gabaki ɗaya. So su kullum da yake ƙwaƙwalwarsu ta dusa ce, wai kullum su a tunanin su 'yan ƙasar ba sa son gwamnatin Iran gabaki ɗaya. To ai dama ai in general ne, kowace ƙasa dama akwai 'yan adawa, akwai wanda ba sa yin ka don kurin kana adawa sai a fito kurin a baka makamai ka ce aka yaki gwamnati. To su kuma wannan lissafin fa suke ba. Yau da a ce Washington, yau a ce ko Iran ce ko Rasha ta dinga iban makamai tana ba 'yan siyasar Democrat su dinga yaƙa 'yan Republican yanzu, duk da ba haka wallahi akwai inda za su karɓa. Tunda a yanzu ma me yake wakana? Akwai masu yin harbi a wajen rally idan ana taron 'yan siyasa, su je su buɗe wuta, banda inda suke zuwa su buɗe wuta a makarantu da ina ne. To shine yanzu aka kama ina muggan makamai da Saudi Arabia take ƙoƙarin za ta shiga su cikin Yemen. Ku je ku kalli bidiyon nan, gaskiya gaskiya abun tsoro ne wannan abun fa. Kullun ƙara tsama da yake, ƙara ƙarfi yake. Ku shiga Telegram channel ɗina, ku searching ɗin sunana Habibu Hussein ko Habib Khan Satina, za ku ga komai. Ba a nan ne nake sa bidiyo wanda bana censorship ɗin shi, saboda anan kana ɗaɗɗora wasu videos ɗin masu tsamari sai yanzu a kashe account ɗin naka. An sha kashe min account, to amma ba zan so in kashe wannan account ɗin ba.
Yaro bai san wuta ba sai ya dafa, in ji Malam Bahaushe. Wannan da kuke ganin shi watan military advisor ne, mashawarci ne a ɓangaren sojoji na ƙasar Iran, waɗanda suke tsara ya za a ƙaddamar da hari, waɗanda gurare ya kamata a kai hare-hare. So ya sanar da cewa sun shirya tsab domin kai wa wasu gurare guda uku masu mahimmanci hari a ƙasar Ukraine. Sai aka samu akasi, shugaban ƙasar Ukraine ya ruga a guje ya je ba wa gwamnatin ƙasar Iran haƙuri akan cewa ya tuba, dan Allah su yi haƙuri, kada su ɗau mataki a kan shi sakamakon hari da ƙasar Ukraine ta kai wa ƙasar Iran, watan ba cikin ƙasar Iran ba, sun kai wa jiragen kago ne, watan jiragen ɗaukar kaya suka kai musu hari a cikin teku. Wanda ya fusata gwamnatin ƙasar Iran, aka sa sojoji aiki su ware guri wanda za a ƙaddamar da hari domin koya mishi hankali. So nan take ya ba da haƙuri, shine aka duba watan sulhu, watan diplomasiya ta ƙasa da ƙasa, sai aka yafe masa kuskuren da ya, amma da an koya mishi hankali. Daman shi ma ya haka ne domin farantawa ƙasa Amerika rai, sabida ƙasa Amerika ita take ɗaukar nauyin yaƙin da yake da ƙasar Rasha, a ci gaba da bashi kuɗi da makamai. Wannan ne yasa ya wannan ganganci, ya manta cewa uwa uba ƙasar Amerika kanta ƙasar Iran ta riƙe mata maƙogwaro, ta rasa yadda za ta da ita. Yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, ƙasar Amerika ta gaji da yaƙi, ƙasar Iran kuma ta ci yanzu aka fara.
A wani abu da ba a saba gani ba a ƙasar Amurka, wato ma'aikatan harkokin yaƙi ta Amurka, wato Pentagon, wanda ƙarƙashin jagorancin sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, ta aika saƙonni ta ƙungiyoyi na WhatsApp da daman gaske zuwa ga janarorin sojan Amurka akan tana neman su ba ta mafita akan yaƙin ƙasar Iran. Wato ma'aikatan harkokin yaƙin ta fitar da wa'innan bayanan ne ta hanyoyin wa'innan group group ɗin ko sashe na ƙungiyoyi na WhatsApp, saboda irin yanayin da hukumomi na yaƙin Amurka na CENTCOM da ke yankin Gabas ta Tsakiya suke ciki. Duk wani yanayi na yaƙi na Iran, idan ka kai ma Iran hari ta hannun dama, to sai ta riƙe yatsu aƙalla guda uku a hannun daman nan. In ta ƙafa ka hauri Iran, sai Iran ta riƙo ƙaurinka ta kama kai. In ma ta kai ka kai ma Iran duka, to Iran sai ta shaƙe wuyanka. Wa'innan ƙungiyoyin na WhatsApp ana zaton kowanne zai tura irin suggestion ɗin shi da irin yanayin da yake ganin abubuwa za su kasance. Rundunar sojan Amurka, gwamnatin Amurka ta rasa yadda za ta yi da ƙasar Iran. Duk ta inda ka fito ma mutanen, suna da hanyar da za su kare kansu.
Kuma su maganinka. To ma'aikatan ta tuttura wa'innan saƙonnin, ana jiran janarorin su tura saƙonnin su suma na hanyoyin da za a samu a yi maganin Iran a fita daga wannan yaƙi. Kun ga wannan al'amari lamari ne wanda ya tauri ƙwarai da gaske. Iran ta ma Amurka tauri, abinda ba a taɓa gani ba a tarihin duniya. Ƙasa mai ƙarfin nukiliya, mai ƙarfin makamai, mai ƙarfin arziki, mai yawan sojoji da komai da komai, amma ta kasa cin galaba ko cin Iran.